Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku.
‘Yar Basaja.
Wanda yau muke cikin kashi na 7. Umul ta ce, ki kama kanki yarinya, domin Umul ɗin da kika sani daban da wannan Umul ɗin. Daga ke har mahaifiyar taku ba ta ku nake ba. Yanzu abin da yake gabana shine neman mahaifiyata. Ku bari na nemo ta, sai a buga wasan duk ta inda kuka zaɓa. Umul ta kai maganar tare da miƙewa ta shige ɗakinta tare da banko ƙofa. Ke kuma har yanzu kwanciyar me kike yi? Ai sai ki tashi, ko kuwa jira kike a zuwa tashe ki? Kuma Allah ya ƙara, domin mugunta kika shirya abin ya ƙare a kanki. Cewar Rahim, shigowar falon kenan ya ji kalaman da Ummul ta yi ma'atu akan batar mahaifiyarta, sai dai bai kai ga shigowa ba ya ga abin da Rukin ta ya tsaya ne ya ga inda abin zai kaya. Ko da Ummul ta ƙarasa wurin yana shirin mata magana ya ga abin da ta yi har gargaɗin da ta yi ma Rukin da shige wata ɗaki ta burge shi. Atu ta miƙe tsaye tana ƙara da faɗin, ai ka bar ta kawai, ƙila jira take wani ya zo ya ɗaga ta, mara kunyar banza da wofi. Ta faɗa ita ma tana wuce Rukin ta shige ɗakin su Ummul. Dama abin da take son yi kenan, amma tana gudun tsiyar Momi Raihana. Rahina ce ta tashi suka nufi sama domin Ruki ta wanke fuskarta da hancinta, sai ita ma Momi Raihana ta tashi ta bi bayan su. Shi kuma Rahim ya nufi ɗakin da su Ummul suke. Ganin haka ya sa Rashid da Rifat su ma suka haura sama, kowanne cike da takaici. A ɓangaren Juju kuwa, tunda ta shiga ɗakin ta sai ta rasa abin yi, ta fara zagaye ɗakin cikin tunani domin ta san neman hanyar rabuwa da wannan aikin take, amma kuma ga dama ta samu a hannu, sai ta rasa dalilin da yasa ta iya ta bar ɗakin har ta haɗa masa da waɗannan kalaman da ta ji kawai fitowa suke ba tare ta sani ba. Zamanta ta ci gaba a ɗakin don bata san mene zai faru ba idan ta fita falo. Ita sai lokacin ma ta natsu, domin tunda ta zo gidan bata ƙare ma ɗakin nata kallo ba, duk da ba wasu tarkace ba ne, amma ya haɗu dan iya gado ne kawai sai drawer sai kuma ɗan wuri da ya kasance closet ne. Ta kalli irin tiles ɗin ɗakin da ya sha bamban da sauran tiles ɗin da ta saba gani. Domin shi wannan mai ƙwayaye ne a jikinsa, ƙwayayen da suke haska ɗakin, ga kuma wasu can mai wata da taurari amma na bangon ɗakin, shi kansa fentin ɗakin na musamman ne. Ta jinjina kai tana yaba kyau da tsaruwar ɗakin. Wai ma a hakan dan ya kasance ɗakin ma'aikaciya ne, ina ga a ce na mutan gidan ne. Ummul kuwa lokacin da ta shiga ɗakin sai ta rasa abin da za ta yi, sai kawai ta zauna saman kujerar madubi bayan ta shimfiɗar da yaron a katifa. Ta kifa kanta saman madubin tana fashewa da kuka, kukan da take ta daurewa tana ɓoyewa. Tana tsaka da haka Atu ta turo ƙofar ta shigo da sallama. Tsagaita kukan Ummul tai tare da amsa mata, tana ɗagowa ta dube ta tace, "Anta Atu." Sai kuma ta yi shiru domin bata san abin da za ta ce ba. Ƙarasawa cikin Anta Atu ta yi tare da kamo hannunta suka zauna gefen gadon, kasancewar ɗakin falle ɗaya ne, kuma daga katifa da gado ba komai sai madubi, sai kuma kujera irin cuddle chair ɗin nan, sai bayi, shikenan. Amma duk da haka ɗakin ya tsaru, kasancewar Ummul tana da tsafta da ta koya daga mahaifiyarta, shi yasa duk da mahaifiyarta ta tana cikin lalurar hauka kuma ba wani jin daɗi suke ba, amma duk da haka kamshin turare ɗakin yake yi. Rarrashin Ummul Antatu ta fara yi cikin sanyin murya tana bata haƙuri, dan ta san aikin mahaifiyarta ne batan da mahaifiyar Ummul ɗin ta yi. Suna haka sai ga Rahim ya shigo, shi ma ya ƙarasa tare da zama kan kujerar madubi yana fuskantar su ya furta, "Amma fa ne mamaki a ce Umma Asma'u ta bata amma Daɗi bai sanar da mu ba." Ya faɗa yana nuna zallar takaicinsa ba tun yanzu ba, baya jin daɗin al'amarin da ke wakana a gidan, sai dai duk yadda ya ƙoƙarin ganin wasu abubuwan sun gyaru Momi ba ta bari. Shi kuma Daɗi bai iya taɓuka komai sai abin da ta ce ya sa ma ya bar musu gidan gaba ɗaya ya koma Lagos. Kwana 2 kenan da batan nata, kuma shi ma Daɗin sai jiya ya dawo hayyacinsa. A tare Atu da Rahim suka furta, ya dawo hayyacinsa kamar yaya? Ummul ta girgiza kai tana faɗin, ko ne muku bayani ba za ku gane ba. Suka shiru na 'yan daƙiƙu, ko ne da irin tunanin da yake yi. Kafin Rahim ya katse shirin da faɗin, ki kwantar da hankalinki, insha Allah za a nemi Umma Asma'u a duk inda ta shiga, kuma na yi alƙawarin tsayawa akan lalurarta har sai ta samu lafiya da izinin Allah. Ya faɗa yana tabbatar da maganarsa har ransa, domin saboda halin da Umma Asma'u take ciki ne yasa ya karatu ɓangaren da ya shafi lalurar nata, duk da ba haka Momi Raihana da Daɗi suka so ba, domin ita Momi Raihana cewa ta ya karanta koma menene amma banda wannan ɓangaren, yayin da shi kuma Daɗi so ya Rahim ya karanci fannin kasuwanci, amma duk ya ƙi. Yanzu da yake da shekara 1 da watanni da kammala karatun har ya fara aiki a babban asibitin da ke Lagos, yana so ya magana domin ya kai Umma Asma'u can asibitin nasu da ke Lagos. Amma sai ji baya iya, wasu lokutan ma sai ya tari Daɗi da maganar sai ji ya manta ko kuma ya kasa faɗa, har sai sun rabu zai tuna. Wannan abin ba ƙaramin so sa masa rai yake ba. Amma zuwa yanzu sai ya ji duk babu waɗannan abubuwan da suke tokare sa ya kasa faɗar abin da yake so ko kuma ƙoƙarin taimakawa Umman Ummul ɗin. Ci gaba da lallashin Ummul suka yi suna bata baki tare da alƙawarin insha Allah ba abin da zai samu mahaifiyarta kuma za a ganta da yardar Allah. Suna haka har Daɗi ya dawo, da shi ma ɗin dawowa ya domin ya ga halin da Ummul ɗin take ciki. Dan hankalinsa ya kasa kwanciya, yana gudun kar wani abu ya same ta ko kuma ma ta bar gidan. Sosai ya ji daɗin ganin yadda Ra'im da Atu suke rarrashinta da bata baki tare kuma da kula da ita. Sai ya zauna shi ma a ɗakin suna ta fira sai da lokacin sallah ya sannan shi da Ra'im suka baro ɗakin domin yin alwala su wuce masallaci.
A ɓangaren Prof Zulfawu kuwa, ko da ta ƙarasa katafaren gidan mijin nata da ke a katafariyar anguwa, da kuka ta shiga falon mijin nata cikin ƙunin rai. Take sanar da shi abin da ya faru, ta fara da faɗin: "Ranka shi daɗe, wallahi bayan kaina ba ne, ji nake kamar zan mutu in ban yi abin da nake ba. Gashi Mejo wato Aliyu ya kasa fahimta ta. Wani fassarar daban yake min, ita kuma Waiba tana ƙara zuga shi." Ta ƙarasa magana tana ƙara sakin kuka mai cike da ƙuncin rai. Shiru tsohon ambasadan wato Mr. Adam Habibullah yana sauraron matar tasa kuma sanyin idaniyar tasa. Shi ma kansa yana cikin damuwa na barin gidan da ɗan nasa Aliyu ya yi, kuma duka dalilin akan wannan abun ne da yake tsakanin mahaifiyar tasa da shi, sun rasa yadda za su ɓullo wa wannan masifar da ke tunkaro su. Ajiyar zuciya ya sauke kamar kullum, ya shiga kwantar mata da hankali cikin daddaɗan kalami har sai da ya ga ta samu nutsuwa, sannan ya ƙara da faɗin: "Ni a tunanina me zai hana kawai mu masa aure ko ma samu sauƙi na wasu daga cikin damuwar namu?" Fura Zulfawu ta share hawaye tana faɗin: "Aure kuma ranka shi daɗe, kana ganin babu damuwa kuma Mejo zai amince?" Murmushi Mr. Adam ya furta: "Saka zami ya amince ɗin, ko kin manta mu fa iyayensa ne, sannan ai ba cusa masa matar zami ba, da kansa za mu saka ya fito da matar, sannan mu bashi lokaci, idan lokacin yayi bai fito da kowa ba, sai mu aura masa wacce muke ganin ta daidai da ra'ayinsa." Sosai Prof Zulfawu ta yi na'am da kalaman mijin nata, kuma ta ji hankalinta ya ɗan kwanta. Nan suka ci gaba da tattauna yadda za su bullo wa lamarin kafin daga bisani kira ya shigo wayar Mr. Adam, kiran da ya dugunzuma su ya raunata 'yar walwalar da suke ciki. Aka sanar da su abin da ya tashi hankalinsu shine na hatsarin da Aliyu ya ba shiri gaba ɗaya suka shirya har da ƙannan Aliyu da suke duk mata ne suka wuce zuwa asibitin da aka kwantar da shi. Hankalinsu ya ɗan kwanta ganin ba wani abu ne babba ya same shi ba, amma duk da haka sosai Zulfawu ta shiga damuwa. Gashi sam Aliyu ya ƙi yi mata magana, sam duk kuwa da yadda ta so haka ta haƙura, zuciyarta ne mata zafi. A ɓangaren Juju, tana nan a cikin ɗakin har bata san lokacin da bacci ya ɗauke ta ba. Sai can wuraren 4 na yamma ta tashi tare da fitowa daga ɗakin domin nema wa cikin ta abinci. Tana hamma ta fito, ta hangi Baba Ladi a kicin. Lokacin da ta karasa sai ta shiga tana faɗin: "Sannu da ƙoƙari Baba Ladi, aiki kike ta fama har yanzu ba hutu?" Murmushi Baba Ladi dai tana faɗin: "Yauke kuwa yar nan, ai gwara na aikin tunda shi ya kawo ni kuma bana so ya kasance ban karasa ba. Ya labai Jalaluddin ya dawo." Ta bai baki Juju ta ɗanyi jin ta ambace shi, sai kuma ta furta: "Au, ki ce baya nan kenan," ta faɗa tana yatsa na fuska. Sarai Baba Ladi ta lura, sai ta yi murmushi tare da bata amsa da faɗin: "Eh, ya tafi asibiti duba ɗan uwansa kuma abokinsa ya hatsari ɗazu." "Ayya," Juju ta faɗa dan bata san me za ta ƙara faɗa daga hakan ba. Baba Ladi ta ƙara faɗin: "Kamar dai an samu rashin fahimta tsakaninki da Yallaɓai Jalaluddin ko? Ba wani abu ne ba fa tsakaninmu," Juju ta faɗa a taƙaice. Baba Ladi ta sake murmushi sannan ta ɗan yi shiru na sakanni sai kuma ta ce: "Ko menene zaki ga yayi dai ki masa uzuri." Da mamaki Juju ta ce: "Kamar yaya?" Baba Ladi ta ci gaba da faɗin: "Saboda ya cancanci a yi masa uzurin a koma menene ya aikata. Tun yana da shekaru 15 ya rasa iyayensa lokaci ɗaya dalilin hatsarin mota, ya dawo ba shi da kowa sai ƙanwarsa da suke ciki ɗaya, sai kuma yayyinsa da suke uba ɗaya, wato Dr. Waiba da Professor Zulfawu, sai kuma wani attajiri yana zaune a Abuja. A hannun Professor Zulfawu ya taso, shi da ƙanwar nasa da yake kansu ɗaya da yaron wurin Zulfawu ɗin wato Aliyu, sai kuma ɗan wurin Dr. Waiba wato Amir. Duka su ukun sun taso ne kansu ɗaya kuma cikin shakuwa da ƙaunar juna, sai dai daga bisani wani dalili ya yi sanadin rushewar amintar da ke tsakaninsu da Amir, dalilin son zuciya da hassada na Amir, da sanadin hakan yanzu haka yana nan babu ƙafa ɗaya." Juju ta kama baki cike da al'ajabin jin Baba Ladi ta yi shiru ya sa cikin sanyin jiki da na murya ta ce: "To menene abin da shi Amir ɗin ya aikata haka har ya raba alaƙar amintar da ke tsakaninsu kuma ya ƙare babu ƙafa? Sannan dama ina son sanin dalilin da yasa Jalal yake zaune shi ɗaya a gidan nan, ina kanwar tasa take? Sannan shi ma Aliyu yana ina? Kuma me yasa duk abin da ya faru amma Dr. Waiba take nuna kulawarta ga Jalal ɗin?" Murmushi kurin Baba Ladi ta yi tana wanke hannunta a sink ta ce: "Aliyu shine wanda ya hatsari, shine dalilin fitar Jalal domin ya dubo sa. Ita kuma Dr. Waiba wannan kar ma ki saka a lissafi, mutane ne masu yafiya, duk da bani da tabbaci amma na san bata haƙura ba da abin da ya faru, kuma tana nan tana shirya hanyar ɗaukar ma ɗanta fansa domin gamshi ce ita akwai ta da sauya kala. Yanzu sallah zan yi, lokaci ma ya ƙure, amma na alƙawarin sanar da ke abin da ya faru tsakanin Jalal, Aliyu da kuma Amir, har ma da wani sirri ma daban." Baba Ladi ta kai magana tana duban yanayin Juju. "Wani sirri kenan?" Juju ta faɗa hankali kwance tana ƙoƙarin kurɓar juice ɗin da Baba Ladi ta haɗa mai Jalal, ta ɗiba a kwaf za ta kai baki. "Labarin soyayyar Jalal mana, ko ba kya so?" Za a iya cewa kusan ƙwarewa da juice ɗin Juju ta yi. Da sauri ta aje shi gefe tana ɗan tare ta dubi Baba Ladi, ganin yadda ta zuba mata ido tana murmushi yasa ta ce: "Me zai hana? Ai ko ina son ji, amma ina mamakin yadda yake a hakan nan ba aure ƙato da shi." Ta ƙarasa tana murmushin yaƙi. Dariya Baba Ladi ta yi gurin sannan ta ce: "Ni dai yanzu bara na je ne sallah tukunna."
Shiru Juju ta yi a ƙasar ranta tana maimaita kalmar sallah, tana jin yadda zuciyarta ta kwaɗe ta da sansani. Duk da ba wannan karin ta saba ji musulmai suke ambaton kalmar ba, ta kuma lura da yadda suke mugun mugun bata lokacinta. Ajiyar zuciya ta sauke. Da ya daidai da jiniyar gwanon motocin Jalal da suka karaɗe gidan, alamar ya dawo kenan. Ta ɗan taɓe baki tana faɗin, an cika mana kunne da ƙara har da wani jiniya. Ci gaba da zama a kicin ɗin ta yi dan ba ta so su haɗu da shi sam. Sai ta fara aikin da tuni Baba Ladi ta gama. Tana nan a kicin ɗin bayan wasu 'yan mintuna zuwa yanzu ya shigo har ya haura sama. Hakan ya sa ta juya domin ta bar kicin ɗin ta koma ɗakinta. Cak ta dakata ganin sa tsaye a bakin ƙofar kicin ɗin, ya harɗe hannu a ƙirji yana dubanta da fararen idanuwansa masu launin metal blue da su. Cak ta tsaya ba tare da ta ƙarasa tako ba. "Hey, come here," ya yi magana kamar da ƙaramin yaro, ya nemi mata alama da ta ƙarasa inda yake. Juju ta ɗan zaro ido tana nuna kanta sannan ta ce, "Ni?" Ya kuwa jinjina mata kai yana ɗan limshe ido kamar mai jin bacci. Ba maso ta fara taku domin ƙarasawa don ta ga abin da yake shirin yi. Sai ta tsaya tana maimaita kalmar "biyoni" a ƙasar ranta tare da ƙoƙarin tattara ma'anar da kalmar ke nufi. Sai dai bata kai ga tunanin komai ba, ta bi bayan nasa kamar yadda ya faɗa, ganin ya gaba. Stairs ya nufa ya fara takawa a hankali. Nan ta ƙure shi ta kuma ga abin da yake nufi da ita ya sa ta bi bayansa har zuwa cikin falon da ke sama. Daga nan ya ƙarasa wurin wata ƙofa ya buɗe, sai ga wani falon wanda bai kai na sama da ƙasa girma ba, amma duk da ya fi su haɗuwa da tsaruwa. Tana ƙare ma falon kallo daga ya nufi bedroom. Wannan karan dakata ta yi da tafiyar, ta dube sa, gabanta na bugawa, tana ƙoƙarin hana zuciyarta tunani akan abin da yake nufi. Ta buɗe bakinta da ke ɗan rawa ta ce, "Ina kuma zaka kai ni?" Tambayar nata da kuma yanayin yadda ta yi maganar ta matuƙar basa dariya. Hakan ya sa ya ɗan murmusa tare da faɗin, "Ki shigo ki gani, ya ba cinye ki zan yi ba." "Ni ma ai ban ce cinye nin za ka yi ba," ta faɗa tana kawar da kai da kuma gunguni. "Me kike faɗi?" Da sauri ta ce, "Ni fa ban ce komai ba." "Okay," ya furta tare da nufar ɗakin. Turo baki ta tare da binsa ciki, sai ta tsaya da mamaki ganin ashe ba bedroom ba ne. Bathroom ne da ya gaji da haɗuwa, sai dai ba komai a ciki sai wani haɗaɗɗen sink da shower, sai abin da ba a rasa ba. Tun kafin ta gama tunanin dalilin kawo ta ciki da ya ta ji ya furta, "Ƙarasa gaban sink ɗin ki buɗe bakin." Dariya ta ɗanyi cikin rashin fahimtar abin da yake nufi. Ta buɗe baki za ta yi magana, sai kuma ta ga abin da yake yi. Sabon brush ya ɗauko tare da matsar toothbrush ya nufi bakinta yana sake furta, "Buɗe." Da sauri Juju da mamaki ya cika ta tace, "Dakata please, me kake nufi ne wai?" Ta faɗa tana ɗan ja da baya. "Za ki gani yanzu," ya faɗa yana kamo ta tare da ƙarasar da ita gaban sink ɗin. A dole ya sa ta buɗe baki ya fara mata brush kamar wata ƙaramar yarinya. Juju tana ji tana gani ya kalkale mata bakin tas har ya jini don mugunta a ganinta. Miƙewa ta bayan ya gama, duk da ta ji daɗin bakin nata don ta gaji dama, amma sai ta cino baki ta ce, "Na gode." Bai ce komai bai fara ƙoƙarin cire hular da ta rufe kanta da shi, don ba halayyarta ba ne zama ba hula ko a ina ne. "A'a, yanzu kuma me kake shirin yi ne?" Ta faɗa tana ɗan zaro ido tare da ja baya. "Duba zan yi ko shi ma kan yana buƙatar gyara." "To idan ma yana buƙatar, mai za ka yi masa?" "Sai na aske shi kawai," ya faɗa lokacin da ya samu nasarar buɗe kan nata. Ya cire hula, ita kuma ta runtse ido, sai ya tsaya can. Da mamaki sai kuma ya cire ribbon ɗin kanta, nan take gashin nata da ta faka ya warware. Ya sauka har gadon bayanta mai kyau da shi. Ga laushi sai kamshi yake fitarwa, gashi an gyara shi in college style. Ganin yadda ya shiru ya kuma dakata yana duban gashin nata, ya sa ta yi saurin karɓe hularta da ribbon ɗin, cikin turo baki ta furta, "Ka je ka buɗe min gashi zaka ya mutsa min, baka san tattalinsa da nake ba," ta faɗa bayan ta mayar da hular duk da bai rufe gashin ba. Ta fito daga bathroom ɗin ta bar Jalal tsaye bai ma san tunanin me yake ba. Ƙasa ta sako da sauri ta shige ɗakinta har da saka key. Ta jingina bayan ƙofar tana dafe daidai saitin zuciyarta tare da sauƙi ajiyar zuciya. Washe gari misalin ƙarfe 8:30 na safe ta bar gidan nasu, mai napep ɗin da ya ɗauke ta bai dire ta ko ina ba sai a asibitin da aka kwantar da Aliyu. Cikin nutsuwa take takunta har ta ƙarasa ɓangaren da yake, ta shiga room ɗin da sallama, sai da ta ji amsa ta shiga ciki, duk da ba muryar nasa ta ji ba sannan ta shiga. "Barka da safiya, jikin naka? Hope dai babu wata damuwa," ta faɗa fuska washe lokacin da ta ƙarasa ciki, idanunta akan Aliyu da tun sallama ta yi kafe ƙofar room ɗin da ido. A karo na farko da ta ga wani kyakkyawan murmushi ya bayyana a fuskarsa, sannan ya amsa mata da faɗin, "Jiki alhamdulillah, ya gajiyan jiki?" "Ba gajiya kam," ta faɗa, sai kuma ta yi shiru. Ita fa sai lokacin ta tuna ba ma ta san sunansa ba. "Dama abin taɓawa ne karambanin kawowa, ban sani ba ko kana buƙata," ta faɗa tana aje food flask da ke hannunta a gefen gadon da yake. "Ni zan tafi, by the way suna na Ummul Janna, amma Ummul ake kira na," ta faɗa tana ɗago kanta ta dube shi. Da dai lokacin shi kuma ya miƙa mata ATM ɗinta da ya ciro daga aljihunsa. "Na gode ƙwarai da kula, Malama Ummul, ga kuma ajiyarki." "A haba, ai ba komai, ka bar shi kawai. Mr. Society, sai an jima," ta faɗa tana tura hannun nasa tare da nufar ƙofar fita. Ali ya saurin faɗin, "Baki ji ba na ce food flask ɗin fa?" Ya faɗa yana mata nuni da food flask ɗin da ta kawo. Murmushi tai, "Ai zan dawo gobe, adana min," ta faɗa tare da ficewa tana murmushi. Murmushin shi ma yake saki yana ɗan jujjuya ATM card ɗin. Sam ya manta ma ba shi ɗaya ba ne a room ɗin.
Assistant John ya gyara murya yana ɗan murmushi ganin boss ɗin nasa cikin walwala ce, "Excuse me, sir, but why did not you inform her of your true identity?" Amma yallaɓai, me yasa baka sanar da ita ko wane ne kai ba? Aliyu ya sake murmushi yana damƙe ATM card ɗin a tafin hannunsa ya furta, "Na fi so ta sani a yadda nake a idanunta matsayin ba kowa bane. Amma sai nake gani kamar ya kamata ka sanar da ita wane ne kai ɗin." Assistant John ya ƙara faɗa, "Mu jira lokaci kawai, shine zai hukunci akan komai." Cewar Aliyu, sannan ya juya yana duban John ɗin ya ci gaba da faɗin, "Ya labarin binciken neman mahaifiyar nata da na saka?" Shiru John ya ɗanyi, sai kuma ya cika da jimami ya furta, "Muna iyaka bakin ƙoƙarinmu, sai dai har yanzu ba wani ci gaba. Abin yana bani mamaki sosai, kuma bana tunanin ta bar garin nan. Dole tana cikin garin Kaduna." Shiru Aliyu yayi yana nazari, bai ƙara furta komai ba. Har John yi sallama ya fita. Ba jimawa Dr. Weba ta shigo room ɗin, suka ɗan taɓa fira da zalla ita ce mai yi, kuma duka akan mahaifiyarsa ne, sai kuma wani aƙida da take ƙoƙarin jefa masa akan Jalal, so take ta saka ya ji kishin Jalal a ransa, sai dai shi bai fahimci hakan ba, amma ya fahimta bai nuna mata ba. Saboda haka tana ɗauko zancen yake canzawa da wata har ta gaji ta fice a fusace. Bayan sati ɗaya haka rayuwar ta ci gaba da lulawa. A kullum Ummin tana ƙoƙarin zuwa duba jikin Aliyu, amma tana lura da yadda bata taɓa ganin kowa na familinsa ya zo masa, har dai ta gaji wata rana ta yi masa tambaya da faɗin, "Wa me yasa bana ganin familin ka ne sun zo? Ko dai muna samun saɓani ne da su, ko kuma ba sa garin?" Aliyu ya amsa mata da faɗin zuwan nasu ba shi da wani amfani. Da mamaki Ummul ta ce, "Ya zaka ce haka? Aiko da amfani sosai. Yanzu ko mahaifiyarka ce take zuwa tana ɗan baka kula bai ba, ka daure sai ka sanar da su, please." Ta kai ƙarshen magana tana ɗan shagwaɓe fuska don zuwa yanzu sun ɗan fara sabawa. Mahaifiyar da take neman ɗanta da abin da ya kasance haramci ne, ba na tunanin ta cancanci matsayin uwa. Ya faɗa kai tsaye yayin da kalaman nasa suke nuna zallar yadda yake jin ciwo na abin da mahaifiyar tasa ke yi. Sosai Ummul ta nutsu tana sauraron sa da nazarin maganar nasa, sai kuma ta ji ajiyar zuciya tana faɗin, "Babu wata uwa da ta cika uwa kuma ta kasance mai mugun hali da kuma bayyanawa a gaban ɗanta. Ko da tana da halin dole za ta ɓoye a gaban ɗan, amma ban katse maka hanzari ba, duba da ban san mene ya shiga tsakaninku ba, ba kuma na son sani. Illa iyaka abin da zan ce shine kawai ka nutsu da kyau, sannan ka yi ƙoƙarin gyara zamantakewarka da mahaifiyarka. Sannan ka sani bayan iyaye ba kowa ne za a damƙa wa yadda da amana ba." Ta yi maganar iya gaskiya ta, dama shirin tafiya take, daga haka ta haɗa kulolin da ta kawo masa abincin karin kumallon ta fita. Yayin da Ali ya bi ta da kallo yana nazarin kalamanta, duk da ba da wata manufa ta faɗa ba, amma kalaman nata sun saka ya tuna abin da ya so manta, kalamanta sun saka ya tuna abubuwan da suka faru a shekarun baya. Da jin kalamanta ya ji dole yana da buƙatar ya nutsu ya yi bincike akan komai dalla-dalla ya kuma fahimci komai ɗin kamar yadda ta faɗa. Yana tsaka da wannan tunanin Dr. Weba ta turo ƙofar ta shigo room ɗin da sallama, tana sakar masa wannan shirin murmushin nata. Shiru ya yayin da a zahiri kallon ta yake, amma a baɗini ya faɗa duniyar tunani ne akan abubuwan da suka faru a baya da kuma yadda Dr. Weba ta ci gaba da mu'amala da shi da Jalal ba tare da nuna damuwa ba akan abin da ya faru da ɗanta, duk da suna sane da irin son da take masa kasancewar ɗa ɗaya tilo da ta mallaka, kuma ta san shi ne silar harin da ɗan nata ke ciki. Yanzu ji ya san bai yarda da ita ba, ba wai zargin ta yake ba, amma yana buƙatar nazari da bincike a kanta.
To masu sauraro, bara mu dakata nan a cikin karanto muku wannan littafi na Yar Basaja tare da ni na Valency Love and S&S ta cikin wannan tasha Sabuwar Mujalla. Nake mai kira da dana subscribing, a taɓa liking tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa. Nake mai cewa bisalam.